Kenan inda duk kaga mutum yana wasu abubuwa da sunan wai jinnu ya kawa hidima, saboda su kuma su te su mai hidimar da yake so, to dan uwa ne ya kama dan uwa. Dan Allah ka sake shi dan uwa. Wai fasto ya zo wurin yani abin nan roƙon ruwa ko abin nan da sallar kusufi, ma'ana wai rana ta saki wata, don dan wa kama dan uwa, ka sake shi don Allah dan uwa. Duk wanda ka gani cikin mutane yana wannan, mushriki ne daga cikin mutane, yake shirka da mushrikin aljannu. A nan mutumin duk da kaga yana irin waɗanga abubuwa na shirka, matsayinka mutum mai hankali kammalalle, don Allah kana ɗauka ta cikakken mutum, ko ba ka da karatun addini cikakke? Ku lura da duk mutumin da an ka tabbatar da wanga masihirci ne, dan mai tsibba ne, dan sihiri ne, don Allah ku dibi kima ta da daraja cikin mutane, da mai karatun da mara karatu, don Allah yana da daraja. To ko su cikin aljannu haka suke. Yadda kuke ɗaukar wato wanda ka sihiri nan yana tsahe-tsahe, kuna gani ne wawa, takwali, jahili, su ma haka nan aljannu ke ɗaukar waɗanda a cikinsu. Allah ya raba mu da sihiri, Allah ya raba mu da shirka da Allah.